Sahabbai, sunnan khalifofi. Haka ɗauka Abubakar Siddiq yana da wata sallah ne ko wani zikiri wanda shi ma akwai irin tasa. A'a, ba shi ake nufi ba. Sunna ta ibada wannan tauƙifiya ce daga kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Babu wanda zai kawo wani sabon addini, ba wanda zai kawo sabuwar sallah, sabon salati, sabon zikiri. Duk wannan ya wuce. Daga sanda manzo Allah sama, sanda Alkur'ani ya cika a ranar Arafat, da duk sako da yake zuwa daga sama ya gama sauka kenan, ya gama sauka na Qur'ani, sai ya rage sai saƙonni na sunna. Daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama zai bar duniya, mala'ika Jibrilu ya zo ya sallama da shi akan cewa ya tafi kenan, ba zai ƙara kawo masa saƙo ba. To daga wannan ranar sunna kuma ta ƙare, daga wannan ranar sunna kuma ta ƙare. Duk abin da za ka yi ba za a samu sabuwar sunna ba, sai dai sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka sunnan khalifofi tsari na gudanar da gwamnati. Mun ji a baya cewa Allah subhanahu ta'ala ya tsara ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yanda zai gudanar da jagorancinsa, wato misali mu ce yanda zai gudanar da gwamnatinsa, ta ina za a dinga samun kuɗin shiga, yaya za a yi tsare-tsaren gwamnati. Allah da kansa shi tsara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wato yanda zai yi, ta hanyar da zai kare masa mutunci, ta hanyar da ba zai fuskanci kaskanci ko gangani ba. Allah bai sanya a taimake shi da fi sabilillahi ba, Allah bai sanya sahabbai su dinga ciyar da shi sadaka ba. Allah madaukaki sai ya tsara masa tsarin da yake shi zai dinga ciyar da shi, wato ta hanyar wato ganima da sauran abubuwa na yaƙi, wanda mun ji a baya cewa shi ne annabin da aka halatta masa ganima, shi ne annabin da aka halatta masa ganima. Allah na ba mu labari a cikin Alkur'ani, wato a cikin Suratul Anfal, Allah ya ce wato idan aka samu ganima za a raba ganima ɗin wato kashi biyar, a ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama kashi ɗaya, kashi huɗu kuma a raba ma mayaka da suka je suka yi wato yaƙi. Wannan kashi ɗaya da za a ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma sai Allah ya kasa wannan kashi ɗin kashi biyar, yake cewa anna lillahi khumsahu, sai ya ce walir rasuli, kashi ɗaya na Allah da manzansa ne sallallahu alaihi. Kaga na Allah ne, shi kuma Allah ya ba mu manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ne, na Allah ne, Allah yake ciyar da manzansa, ba wani wanda zai masa gori akan shi yake kawo masa abinci. ‘Yan uwansa sharifai sun ba sa cin sadaka, su ma kaskanci ne a ce dangin manzan Allah suna cin sadaka, su ma sai Allah ware musu nasu, ya ce walidil qurba, su ma suna da kashi ɗaya. Sannan akwai 'ya'yan marayu da aka kashe 'ya'yansu a gurin yaƙi, ba a ce mutane su taimake su fi sabilillahi ba, su ma sai Allah ware musu kaso nasu, ya ce wal yatama, ina talakawan gari, su ma Allah ware musu, ya ce wan masakin, ina matafiya, mutum ya miƙe a masallaci yana cewa a taimake shi, su ma Allah ya ware musu, ya ce wabnu sabil. Wannan asusu guda biyar to su ne asusun da Allah ya tanadar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen yadda zai gudanar da al'amuran jagoranci. Al'amuran jagoranci ba takura ma kowa ba, babu kuma wani wanda yake jin zai daki ƙirji ya ce shi ke ciyar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin saboda Martabar da'awa. Abu na biyu, a cikin Suratul Hashri, aya ta 6 zuwa ta 7, Allah ya gaya mana cewa akwai fai'u. Kuma fai'u shine idan aka tafi yaƙi da kafurai, ba a kamsa yaƙin ba, kafuran suka gudu, suka zubar da makamansu da kayayyakinsu, to wannan gaba ɗaya idan an tattara za a kai ma Annabi ne sallallahu alaihi wasallama. A darussanmu na baya mun karanta cewa Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama nasara da na kurjini, kafirai su ji tsoronsa tun kafin wata ɗaya su haɗu a cikin suke da tsoro, ba sa iya tunkararsa sai faɗa da shi. To kaga kenan hanyar samun dukiyar gwamnati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kashi biyu kenan. Can gashi an yi yaƙi, an ɗauki kashi ɗaya an danƙa masa na gudanar da gwamnatinsa, kashi huɗu kuma an raba ma mayaƙa. Wannan kuma inda ba a yi yaƙi ba aka samu ganiman da ba a yi yaƙi ba, to Allah ya ce gaba ɗaya a kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka Annabi sallama ya gudanar da al'amuransa hankali kwance. Za ku je irin sadakan da yake yi da kyauta da yake yi na ban mamaki, saboda Allah ya tara masa wato waɗannan dukiyoyi a ƙarƙashinsa. Saboda haka mai da'awa idan bai da'awa bai tsaya da ƙafafunsa ba, to da'awa ba za ta yi tasiri ba. Duk lokacin da aka ce mutum zai yi da'awa amma kuma mutane yake roƙo suke ciyar da shi, to da'awa ta karye, ba zai samu nasara ba. Duk mai da'awan da bai tsaya da ƙafafunsa ba, to ba da'awa zai yi ba. Sai dai ta bakin na wani malami ne ke cewa ana dai cin abinci, ana cin abinci. Na taɓa ba ku misalin masu da'awa guda uku a ƙasar nan da suka tsaya da ƙafafunsu, kuma har yanzu da wasu ce take tashi, suna kabari, amma har yanzu ba a samu wanda ya ɗauke su ba. Na farko shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda ya san shi ba wanda zai ce ga wanda ya ciyar da shi, ba mai ciyar da shi, baya tambayan komi a wajen kowa. Fakan idon sama ake akai abinci gidansa, in ya je gani kuma zai ci a raba mutane. Baya zuwa gidan kowa ya ce a taimaka mishi. Ba a dunkule ambalam a kawo masa gida a ce gashi ka yi kaza, ka yi kaza, ba lallai ne karɓawa, domin gudun kada ya karɓa ya ga wani abun da ya kamata ya magana ya kasa magana a kan shi. Saboda mai da'awa inda ana dunkulewa ana bashi, to an gama karya shi, ba abin da zai iya yi, sai dai tabi'i tabi'ina. Na biyunsu shine Malam Jafar. Malam Jafar, duk wanda ya san shi ya tsaya da kafafunsa, shi sa yana iya faɗin gaskiya a gaban kowane ne shi, ba wanda zai haɗa ido da shi yana jin kunyar abin da yake masa na alkhairi ya kasa gaya mishi gaskiya. Duk wanda ya san Malam Jafar ya san shi akan wannan. A yau ɗin da baka san adadin wa'azin Malam Jafar da aka je a duniya ba, ya mutu kamar bai mutu ba. Na ukunsu shine Malam Albani na Zaria, kai tsaye yake da awon shi, yana iya haɗa ido da kowane irin mutum ne ya gaya masa gaskiya. Saboda ya tsaya da kafafun shi, ba wasu ke ciyar da shi ba, ba wasu suke biya masa kuɗin kujera ya tafi umara ba, ba wasu ke ba shi kujeran hajji ba, baya zuwa gidan kowa ya ce a ba shi mota. To ga da'awa ba ta tsayawa sai mai da'awa ya tsare mutuncinsa. Yau kana ganin masu da'awa su ne gidajen gwamnati, gidajen masu kuɗi, gidajen 'yan siyasa. Ana bikin siyasa a kira ka malamin addini ka zo ka buɗe da addu'a kuma a sha kiɗa.
Kuma duk a gabanka, a gayyace ka mai da'awa, a gayyaci Rarara, ra uku ne ko biyu ne ne Rarara ko ga kujeranka, ga ta Rarara, ga ta masu rawa, ina da'awa za ta yi da'awa? A gabanka kana ganin ana fanɗara, ana fitsara, ba kai saka yi magana ba, saboda kai ma ba da'awa ta kawo ka ba, kai ma ka zo ka sha romo ne. Duk bidirin da za a yi, za ka zo ka yi addu'a, aunaka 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 da sauransu, za ka yi, kai ma a cika maka aljihunka, ka koma gefe ɗaya kuma ka ce da'awa kake yi. Da'awan tana tasiri? Ba ta tasiri. Ka auna ka gani, duk wani mai da'awan da yake akwai wasu ne suke ciyar da shi, to ba zai iya gaya musu gaskiya ba, sai dai ya kakkauce ya faɗa wa wasu gaskiya. Akwai masu da'awan da ba sa sassauci wajen bin gidajen masu kuɗi da masu mulki, suna son a ɗiba a basu. Saboda haka ba za su iya gaya musu illar da suke gudanar da rayuwarsu a kai ba. Ba su taimaki masu kuɗin ba, ba su taimaki kansu ba. An wayi gari da'awa ba ta yi tasiri ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa duk malamin da yake yana amfani da iliminsa wajen neman romon duniya, ƙanshin aljanna ma ba zai ji ba. Saboda haka an dai za ka yi da'awa, to ka tanadi sana'a, ka tsaya da ƙafafunka, ka tsaya da ƙafafunka. Duk abin da wani zai maka, zai maka ne na sadaka, ba da shi ka dogara ba. Wannan kuma baya hana komai, ba zai hana ka faɗa mishi gaskiya ba. Amma kai ka dinga bibiya, ka je gidan wannan, ka je gidan wannan, ka je gidan wancan, eh? To wannan da'awa ba za ta yi wa. To Allah sai kare mu annabi su sama mutuncinsa, ta inda babu wani wanda zai dinga ganin idan ban taimake shi ba, ba zai kai labari ba. To wannan shine wato ma'anar sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai ne yake da sunna ta gudanar da addini, ba wanda yake da wannan sunna sai shi. Amma sunna ta gudanar da gwamnati, to mun je irin tsarin gudanar da gwamnatin annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah da kansa ya shirya masa yadda zai gudanar da gwamnatinsa sallallahu alaihi wasallama, ta hanyar bashi wato dama akan ganima ta yaƙi, ba ta hanyar waɗansu mutane su dinga ciyar da shi ba. To sai ce wa sunna.